Gobarar titi, gobarar titi, rayuwa kenan haka take gobarar titi. Kan faɗar zance sai ai tunani, kuma a tantance zuci kwai rauni. In za ka yi so, kai son gaske, me zai karke in kana farke ba dalili ba.
Ga sam na kurewa. Ya kamata yanka abin nan.
Gaskiya ba zan yanka kek ɗin nan ba, kin sani sai wanda nake jira zo mu yanka tare da shi ko?
To Allah ya kawo shi lafiya.
Big Show! Big Show! Nabila, hafu ana wani ake jira har yanzu ne ba yanka kek ɗin ba? Kin san jama'a ba sai shigowa suke ta yanzu, harkan rawa ne kawai jama'a suka gama shigowa, kin ga ba magana yanka kek.
Wallahi akwai wanda nake jira ne ya shigo sai mu yanka, in ya ƙaraso zan yanka kek.
What?
Wai me yasa yanzu bai ƙaraso bane, ko dai motarsa ne ta lalace?
Waye sani, wannan abin kamar an aiki bawa garin su.
To wai yanzu wanne ake ciki? Za mu yanka kek ne ko za mu zaman jiran sa?
Ina na sani, ni dai wallahi tallahi in ya wuce minti 5 yanka kek ɗina zan yi. Ai ya riga ya san cewa shi ake jira, wannan ai wulakanci ne ba wani abu ba. La kin gashi can, gashi can zuwa, ku zo dai.
I'm sorry, I'm sorry. Allah ku yi haƙuri. Ai haƙuri. Sha'ani ne na karfan nasara na samu matsala a kansa. Hajiya ta ki yi haƙuri, na san na ɓata miki rai. Ai haƙuri Hajiya.
Ba matsala amma.
Yawwa.
To yanzu dai za mu yanka kek tun da babban bakon mu ya zo wanda muke jira, Alhaji Kabiru mai motoci kala-kala.
Na ji daɗi sosai. Amma ku yi min uzuri. Bismillah.
Gobarar titi, gobarar titi, rayuwa kenan haka take gobarar titi.
Nice.
Yar halak. Yanzu fa nake tunanin ki a cikin raina, nake son na kira ki. Wai ke me yasa duk abin da za a yi da ke sai kin yi latti ne?
Laifi Inuwa, ke ma fa sai yanzu kike shiryawa. Wai ma tukuna in tambaye ki, ina motan ki? Na ga ban gashi a ƙofar gida ba, ko kin kashi gun wanki ne?
Ba, tun yaushe nan da ki hancin ta nuka.
What, kin yi me?
Na sai da ita.
Me yasa?
Me yasa ba zan sai da ita ba?
Kyautar da masoyin ke miki ba zai taɓa jin daɗi ya ji an ce kin saida ba.
Ke kika ɗauke shi da muhimmanci ke? Ni fa ɗaukan sa ne tamkar wannan cincin bakin da ke bakina, in yi amfani da shi a lokacin da na so, sannan in tsotse shi in goge shi a lokacin da na so. Kin ga kwana yadda ƙwallon mangwaro na huta da kuɗa.
Amma kin cika mara imani, Fadila. Dama ba san shi tsakani da Allah kike ba kika bar shi na ta miki hidima.
Ke ƴar ƙauye ce. Ke ce baki san wannan karatun ba. Ai maza suna suka tara. Ke ni fa a wajena ko wallahi namiji hannun jari ne. In zuba 5 in kwashi 10.
To yanzu da kika sai da motan, ina kika kai kuɗin?
Fili na siya. Ki zauna nan kina man wa'azi, ni kuma in tara fili masu mugun yawa in barki a nan wurin.
Ni ba duniya ba ne a gabana. Da a ce ni na samu mutum kaman Kebi. Ai ke ma kin san ba zan bar shi ba, auren shi zan yi.
Ni Allah ya tsari gatari da sarar shuka. Ni zan auri bakanike ƙazami irinsa? Kin ga idan na gama tsotsa abin da zan tsotsa, ni zan bar miki sauran sai ki aura.
Ki ji tsoron Allah, Fadila. Ki ji tsoron Allah.
Ban gane ba. Dama can tsoron ki nake ji. Kin ga ni na riga na gama kwalliya, tashi mu tafi. Tom, babu dai wani sauran balance ko?
Wallahi ba wani matsala, ba wani balance. A gode.
Yawwa. Yawwa, bari in kira bakanikin nan yanzu ya kai mu gida.
Yana tsakiyar aikin shi zaki taso shi a tsakiyar wannan ranar mai zafi?
Dala, da gaske? Dama me aikinsa? Ai wannan shine aikinsa.
Wai ba ku duba ba ne, ina kof ɗin motar nan ya cinye.
Uga, uga. Ga shi wai ma ha ta kira ka.
Wane?
Ma hat.
Shut up. Tuntuni my heart ta kira shi, sai ka gaya wa duniya cewa my heart ta kira, ba sirri ba ne, ba za ka zo ka gaya mun ba.
Double sorry, sir.
Je ka, je ka, je ka.
Okay, sir.
Hello baby.
Ina wuni?
Lafiya, Sakina.
Ya aiki?
Lafiya, ya gida?
Lafiya lau.
Madam, ba magana ne?
A'a, to ai na ga hankalinka ba a kai na yake ba.
A a, to Allah ya huci zuciyarki. Yanzu ina za mu fara zuwa, gaya mu?
Gaskiya yanzu ku fara kai ni gida. Su bai na da uzuri a gida, ku fara kai ni gida, in so sai ka da aka kai ta.
Gaskiya za mu ba shi wahala. Gara ma dai ya kai mu gidanku gaba ɗaya, in ya so sai mu ni na wuce.
A'a, ƙyale ta. Yadda ta ce a yi, a yi hakan.
To shikenan, mu je, na gode.
Ba matsala.
Ikon Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yarinyan kirki. Hakin dawo?
Wallahi ko Umma.
Allah ke da mutumin ne.
Ke dai bar kawai.
Ni da wannan wahalallen ne da baya gajiya kullum.
Ki daina kiransa da wahalalle. Banda abinki kin manta cewa shine hannun jarinmu. Idan muka rasa shi ya za mu yi da rayuwarmu?
Kin ga fa yanzu fa na samu na babbar 10,000 da kyar a hannunsa.
Dubu nawa?
10.
Ya arziki. Allah.
Ai ga muke tambaye ni wai ina mota ta, nace wani kanin ki ya ɗauka.
Shi amfani da kin kar bakin tsaka.
Yanzu umma gashi ki riƙe wannan.
Allah duka wannan nawa ne. Allah dai miki albarka. Ina alfahari da ke yan nan. Kai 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 kai. Ai tun da Allah ya sa na haife ki, tun da na haife ki, shikenan ne sallama da tsiya. Buɗi kawai nake gani nake gani, kullum buɗi nake gani. Ani na san wata rana sai mun mallaki gidaje da motoci. Allah.
Na sa umma.
Anya ko Fadila, karki manta fa ina ɗaya daga cikin mutanen da suke saurin fahimtar ki.
Wallahi gidan da muke ciki ne za a saida. Kuma mai gidan gashi ya matsa ya ce sai mun tashi. Kuma gaskiya mun gaji da yawon haya. Da dai kana da hali, da ka taimaka ka sai mana wani gida.
Gida? To, Fadila, sanin kanki ne ni fa ba wani mai kuɗi ba ne. Rufin asiri ne kawai da kuma godiyar Allah. To amma zan yi shawara, zan kuma ga abin da zan iya wajen ganin na siya muku gida insha Allah.
Amma na ji daɗi sosai wallahi. Na gode, na gode baby na. I love you so much.
I love you too dear. But ina son ki sani zan iya yin komai domin ki farin ciki a rayuwa. Wato Fadila, gaskiya kin yi kyau. Kusan in ce baki taɓa yin kyau ba tun daga ranar da na fara ganin ki irin yau.
Na gode.
Shiga mota mutum.
To ina kuma za mu je yanzu?
Anguwa za mu je.
Anguwa? Amma me yasa tun kafin ka zo, me yasa baka gaya min za mu fita unguwa ba?
Saboda ina so in baki ma ne a wannan fitar da muke yi.
To, ka kyauta.
Dama kullum kyautawa. Saurara, shiga nan tukuna ki ga wani abu. Nan ma wani ɗakin ne, nan ma wani ɗakin ne. Za ki zuwa ki duba. Go ahead.
Allah na gode ma.
Kan faɗar zance sai a
To ya kika ga gidan? Gidan ya burge ki?
Wow. Gidan nan yayi kyau sosai wallahi.
Gaskiya masu gidan nan sun caɓa. Kuma ka san me? Wallahi irin tatsin gidan da nake so kenan.
To albishirinki.
Guru.
Gidan nan naki ne.
Gobarar titi, gobarar titi, rayuwa ke
Ayyo Allah na. Amma baby, ina ka samu kuɗi?
Wallahi gidana na jinginar.
Ayya.
Na ɗan haɗa da wasu kuɗi da suke aljihuna na cika na siya wannan gidan ba don komai ba sai dan ganki cikin farin ciki.
Kai, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi ban san me zan iya ce maka ba. Baby, I love you so much wallahi. Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Wato babban burina shine in ganki cikin farin ciki kuma duk wata damuwarki ta kau.
Kai.
Kafin ki je ki gaya wa mama ko kuma ku zo da mama ta ga gida.
Eh.
Akwai TV da kuma wasu 'yan abubuwa da ba a rasa ba kafin nan nasa ku.
Ayya, baby, thank you so much. Mu je to yanzu ka kai ni sai mu je mu faɗa mata.
Wannan Allahu wa ni'mal wakil. Umma, sai kin ga gidan. Jira mu, za mu je mu fita. Umma, sai ma kin shigo ta ku. Assalamu alaikum. Umma, shigo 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 shigo.
Cancaɗe.
Umma, ya kika gida?
Albarka. Gida ya kai gida. Yanzu kina nufin duk waɗannan kujerun da wannan tibin da komai har da su dama a cikin gidan aka sa mana?
Ai Umma, yanzu idan zaka sayi gida komai da komai haɗawa ake a saka. Idan ka zo sai ka biya completely, ba sai ka irin ka je ka siyo sababbin kaya ka saka ba.
Ikon Allah. Lallai yanzu ne na tabbatar da cewa ɗiyata mai ƙashin arziki ne.
Ba ki ga komai ba sai na kai ki haji, na kai ki umara, insha Allah sai kin fi kowace uwa arziki a cikin danginmu in dai ina raye.
Allah ɗaya albarka.
Wallahi ko Umma.
Allah amin.
Ai bara ma ki ga.
Allah Allah
Ai ko bari in kira Sakina ma in gaya mata. Halo? In gaya mata abin mamaki. Halo? Halo? Ya.
Wai dama nan ma ɗaki ne? Na ce nan ma ɗaki ne da a cikin gidan yake? Ikon Allah. Kai, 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 kai.
Lafiya. Tun jiya? To kai dan ubanka tun jiya kake ka kwana da yunwa har zuwa in ka mutu mun a gareji fa. Ni ba gaskiya ba ban da kuɗi, ga kwana biyu ba wani aiki da ya samu a garejin nan fa. I don't have any kobo. Ka yi sa'a, I have 20 naira. You can manage it. Oh yeah, go ahead.
Mutumin.
Haladu.
Abokina, yaya dai?
Wallahi ba komai.
Kai, wallahi akwai komai. Kaga fuskanka kuwa kamar wadda aka aiko da saƙon mutuwa?
Wallahi Haladu, lamarin yarinyar nan ne ya fara bani tsoro.
An zo wurin. Ai dama na faɗa.
Wato yarinyar nan ne a kowane lokaci idan na zo mata da maganan aure sai ta dinga zamewa. Sannan kuma gabaki ɗaya ina gaya maka yarinyar nan ta karɓe duk wani abu da yake hannuna. Wallahi kan kai ka da nisa abokina. A yanzu haka naira 50,000 ta fi ƙarfina. Ga basussuka da suka yi min yawa kuma ta dalilinta.
Na faɗa maka tuntuni Yarinyar nan ba auren ka za ta yi ba, amma ka ƙi yadda.
A'a, ba haka ba ne. Yarinyar nan tana so na kuma za ta aure ni. Kai dai kawai dai ƙuruciya ce kawai take damunta wallahi.
Haka kake gani?
Haka ne mana.
To me zai hana ka je ka nuna mata cewa kai aure kake so? Idan ba ta yadda ba, to za ka nemi wata.
To amma me fa'idar yin haka?
Idan ta amince cewa ka turo, to tana son ka. In ko har ba ta amince ba, to lallai ka sani dama wasa da hankalinka kawai take yi. Kai baka san mata ba, saboda baka taɓa aure ba, baka taɓa wata mu'amala da su ba, shi yasa har yanzu baka gane irin renin hankalin da take maka ba. Amma abin da nake so da kai, ka gwada wannan abin da na faɗi maka yau, za ka ji mamaki.
To in ko haka ne gaskiya zan gwada, kuma zan ga me zai biyo baya. Me yake damun motarka?
Wato in na zo zan sa giya sai ta dinga jikin.
Yawwa. Ga ankon ƙawata nan. Kaga wannan ranar farko shi za mu saka. Wannan kuma rana ta biyu ita za mu saka. Wannan ranar kamu da ran da za a kai ta. Duk shi za mu saka. Idan aka haɗa ankon da kuɗin ɗinki da kuma da kuma ya kama 300,000 kenan.
No.
300,000.
To, Fadila a gaskiya a yanzu ni ko naira 50,000 ma wallahi bani da ita. Fadila ya kamata ki dinga tausaya mun. Duk abin da nake da shi fa a halin yanzu ya ƙare. Bani da komai da na tsira da shi illa gareji na. Kin ga ni yanzu ba ma wannan magana ce fa ta kawo ni ba. Ni abin da ya kawo ni gurinki magana ce fa ta aure. Yau aƙalla shekaranmu shekara 2 kenan muna tare. Duk lokacin da na zo miki da maganar aure sai ki dinga guggucewa. Eh?
Na gaya maka cewa in lokaci ya zan faɗa maka saboda ina da wasu 'yan abubuwa a gabana tukun sai na kammala zan maka magana.
To, kamar daga nan zuwa yaushe kenan?
Sai ranar da Allah ya nufa. Wai yanzu kana nufin kenan ba za ka man anko ba?
Fadila biki ji abin da na faɗa miki ba ne, wallahi ba ni da kuɗi. Wai me yasa baki da imani ne haka? Eh? Kamar ba dan Allah yake.
Dakata malam, dakata! Saboda na ce ka sai min kayan anko shine ka sani gaba kake gaggaya min irin wa'innan baƙaƙen maganganun haka?
Fadila yau ni kike daka wa tsawa?
An daka maka tsawa, waye kai da ba za a daka maka tsawa ba? Sannan ka ce ba dan Allah nake son ka ba ko? To ka cinka, ba dan Allah nake son ka ba. Dama amfani nake da kai, kuma amfanin ka ya riga ya ƙare yanzu. Ta yaya za a yi in ban da dashewa ƙwaƙwalwa irin taka da basira ka kalli zan kaɗaɗɗiyar mace iri na mai kyau me zati ka ce za ka aura kana ƙazami da kai baka nike. Ai bari ka ji in gaya maka, wallahi ko kura ta karye ta fi ƙarfin tailan gada kare.
Gobarar titi.
Kenan an ci moriyar ganga za a yadda ƙoranta.
Na faɗa. Ai dama ni kaska ce raɓin mai jini. Idan na gama tsotsar jinin ka tas sai in canza akalata. Don haka na gama amfani da kai, baka da wani amfani da zaka iya min yanzu. Ka gani nan? Tunda tsakanina da kai ko kuɗin an koma ba za ka iya siman ba, to baka da wani amfani a rayuwata yanzu. Kaga. Idan ka gama shan inuwa, ka iya tashi ka tafi. Sai an jima.
Kan faɗar zance sai ai tunani kuma a tantance.
Alhaji, ina fatan dai lafiya dai ku.
To, hakikanin gaskiya dai ba lafiya ba.
To me yake faruwa?
To, wato Hajiya mun ɗauki lokaci mai tsawo tare da Fadila. A duk lokacin da na bijiro mata da maganganu na aure sai ta dinga kakkaucewa. A taƙaice dai a yanzu ma na yi mata magana sai ta kada baki ta nuna cewa ita fa ba so na ma take da aure ba. Ta wulaƙanta ni, ta ci mutunci na. Shine sai na yanke shawarar ya kamata in zo in sanar da ke watakila za a yi wa tufkar hanci.
To fa, ikon Allah yau ake dara wai ga dare yayi. To kai Alhaji dama tuntuni baka da masanin cewa ama Fadila miji? Ni na ɗauka ai ka sani ai. Sai Fadila ta daɗe da miji, an riga an mata mijin aure, kuma auren zumunci za a yi mata, ɗan uwanta ma za ta aura.
Don haka ina ganin sai ka yi haƙuri ka je ka nemi wata ko?
Amma Hajiya, in aka yi min haka ba a yi min adalci ba. An san da wannan shine aka mana tuntuni, ina ta wata wahala, ina ta ɗawainiya da ita. Ina ta muku hidima, Hajiya.
To, kai ne Alhaji, ka bi ka wani liƙe ma yarinya, ka liƙe mata, ka nace, ka nace. Kuma ni a gani na idan aka kore ka, ka ga ba a yi maka adalci ba. Amma yanzu da gaskiya ta zo ta bayyana ka gani da kanka, sai fa ka yi haƙuri. Ni ban ga wani abun da ba ka san shi aure nufi ne na Allah, don haka matan mutum kabarinsa ko? Ko je ka nemi wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya ko ya na ganki haka duk a rikici? Me ya faru?
Yanzu nake jin labarin abin da ya faru da Kabiru. Gaskiya ban ji daɗi ba kuma ba a kyauta mishi ba.
Wannan abin yasa kika shigo min ɗaki firge firge ka ce wata sabuwar mahaukaciya?
Ke bi na kifa nake nufi.
Na sani ras shi ɗin.
Fadila, rashin imanin ki ya kai ga haka?
Ni aka mishi na rashin imani? Gaya min. Ni aka mishi na rashin imani cikin wannan magana?
Kar ki manta gidan da kuke ciki shi ya siyan muku. Bugu da ƙari ma shine masoyinki wanda daga ummanki ba wani bayan shi.
Wai ke in tambaye ki, Sakina, me kika ɗauki namiji? Ni fa na ɗauki namiji tamkar bargon rufu wannan ne, in yi amfani da shi a lokacin da na so, sannan kuma in bar shi a lokacin da na so. Waye Kabiru? Dan na bar Kabiru sai me?
Kabiru ne fa.
Aha, sai me? In kika sake kira min sunan Kabiru ma wallahi sai na kore ki daga ɗakin nan.
Ba komai, ni na zo gidanku duk abin da kika min ni na so.
Ai dama can ban kira ki ba.
Wow, gaskiya wancan gayan ya haɗu.
Ki da wa kuma?
Ni da wancan gayan mana da yanzu yanzu.
Gaskiya ya haɗu kam.
Kin ga, kar ki kalle shi direct. Ki dan kalle shi haka da system kai ya gane cewa shi muke kallo.
Kai lashe moni. Ko shi ma za a ɗana masa tarkon ne.
Ki dai kwantar da hankalinki. Ai na riga na samu dami a akala.
Gobarar titi, gobarar titi, rayuwa kenan haka take gobarar titi.
Ya haƙuri fa iya.
Wallahi kuwa, nawa bil ɗin mu?
17,500. Amma wancan gayan ya biya.
Ya biya. Kin ga abin da nake gaya miki? Ina zuwa. Wayyo Allah na, gaskiya ban fito da sa'a ba.
Fadila, da ƙasar ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaki.
Ba za ki gane ba ne. Wancan gayan fa mai kuɗi ne fa. Kin ga haɗuwarsa kuwa? Kin ga takalmin da ya saka? Ki dubi agogon da yake hannunsa. Ke ƙare wata ma rigar da ya saka a jikinsa, wallahi irin mawaƙan Amerika suke saka irinsa. Da wuya ki ga ɗan Najeriya yana saka irin wannan rigar tasa. Ga hulansa uban ubansu.
Ni kam na shiga uku.
Sakina. Kin gani nan? Wallahi jini na kaman da kuɗi aka yi shi. Duk inda kayan kuɗi yake a duniya na san sa. Don haka wancan gayan za a more shi, mai kuɗi.
Tun da na haɗu da ke nake ganin abin al'ajabi kala-kala. Fadila, ni a tunani na duka ba duka maza suka taru suka zama ɗaya ba. Ni dai fata na kawai abin da zan ce, Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi.
Ke, wa ya gaya miki? Namiji? Ha, ai namiji kunama ne. Fadila, kar ki raga ma kowane namiji. Ƙyale ta, ke da baki.
Ki ci musu. Allah ya miki albarka. Ke dai ba ki gajiya da wa'azi. Sai ki je ki ta fama. Ke, ni fa duk namijin da ya sake shigo hannuna yanzu, wallahi Allah sai dai buzunsa.
Ina son haka.
Haka kwanaki fa wani bakanike ya shigo hannuna, ai ko na dinga mishi wuta. Kin ga wutar da na mashi? Ba shiri in gaya miki wai ya taho aure na.
Ki ce da gudu ya tafi.
Ke, ai ba shiri ya ƙara gaban.
Ƙona su gabaki ɗayan su, kar ki raga ma kowa a cikin su.
Wallahi maganar nan Sakina ta faɗa muku.
Kai Allah, kai ka sani. Wa ya sa wannan waƙar da nake bala'in so?
In kuwa shi ne.
Salamu alaikum. Allah ya sa in ji alkhairi. Alhamdulillah. Kwantena nawa ne suka zo? Guda biyar? Okay, fine, fine. So na ba dama Yakubu miliyan 20 ya kawo maka, amma dala ne. So idan ka canja, idan ko da dala ta faɗi, in ba su kai 20 ɗin ba, sai ka gaya mun, sai in cika maka insha Allah. To amma fa kar kai wasa da kayan nan, ka san fa ba wani ƙwari ne da su ba. Okay, to shi kenan. Thank you. To sai ka ji.
Gobarar titi, gobarar titi. Rayuwa kenan haka take, gobarar titi.
Amma gaskiya ka bani mamaki.
Kai. Kamar kin san kuwa shi nake nema tuntuni. Saboda wanda nake da shi ya ƙare. Ba ni mamaki na da na baki.
Da gaske fa nake, ba da wasa ba.
To ni kuma kin ga bani da abokin wasan da ya wuce wasa. Da wasa nake cin gasa. Shi yasa ake kira na da gagar gasa.
Wallahi ka ɗaure min kai ranar da ka zo ka biya bil ɗin mu, kuma ka juya ka tafi, ko kai sa ba ka tsaya min yi ba.
Da kin san ni gaskiya da ba za ki yi mamaki ba. Saboda ni mutum ne mai yawan bayarwa. Ba na gajiya da ba da kyauta.
Ka ce ashe saboda ni kai.
Ya zan yi saboda ke bayan ban san ki ba?
To amma me yasa ka min ni kaɗai? Baka biya wa ƙawata ba.
Eh, abin da na lura shine ita kamar bata karɓi komai ba.
To sai ne mata fassara da irin matan nan da ba su da kwaɗayi sosai. Inda na ga nama kika saya da.
Amma da alama kai malamin tsibbi ne ko?
Ni ba malamin tsibbi ba ne, amma dai ina da malamin duba. Dan ranar ma da muka haɗu da ke, da na je gunsa dama ya ce min zan haɗu da wata yarinya, taurarinta suna da ƙarfi, da zan yi tarayya da ita, to zan yi nasara a rayuwa.
Ka ce kuma maza kuna yarda da malaman tsibbi a shi.
A'a, to kuma kuke yarda da su ballantana mu? Mu ma muna yarda da su, sai dai muna da ɗan bambanci kaɗan tsakaninmu da ku, saboda mu muna tarawa ne sannan kuma muna ɗebewa.
Gaskiya kana da abin dariya da yawa.
Ina yake?
Me fa?
Abin dariyar nake nufi.
To ai ko yanzu ka ƙara yin abin dariya.
Lokacin tafiya ta yayi, ina ganin sai dai idan mun sake haɗuwa zuwa wani lokaci.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.